Barkanku da zuwa tashar Alkhairaty TV, da fatan za ku danna mana alamar subscribe da ƙararrawar sanarwa da like.
A wajen takawa cewa yake yi ku tsarci Ubangiji gwargwadon ikonku. An ce da ku ji tsoronsa haƙƙa tuƙatihi, abu ya gagiza, aka zo aka ce to ku fattakullaha masaɗatu, ku ji tsoron Allah gwargwadon ikonku. Shugabanmu Annabi Muhammad da Allah ya tashi sai ya ce a so shi sama da yadda za a so uwa da uba. Ya ce a so shi sama da yadda za a so 'ya'yan da ka haifa a cikin cikinka. Yanzu kai kanka ka san yadda kake son ɗanka? Ka tsaya fa kai wannan tunani, mu tsaya mu yi wannan tunanin. Ƙarfin san da muke wa 'ya'yanmu mun san shi. To Ubangiji ya ce yadda nake nufin ka so annabi, so nake ka so shi sama da yadda kake son ɗanka. Da san da za ka yi wa annabi da san da za ka yi wa ɗanka ya zama kamar akwai ne da babu. Idan za ka ba wa ɗanka so ɗaya, to manzan Allah ka ba shi miliyan. Ba wai a san ya zama daga shi sai shi ba, a'a, ya zama in ga annabi duk kamance da kowa. Wannan aiki ne na lafiya malam? Eh? Ya ce kuma ka so shi sama da yadda za ka so matarka. Ka san ƙarfin dalilin, ƙarfin jazibiya da ta sa kake son matarka? Miƙidarin yadda kake ƙaunar matarka ka san shi? Ba ka sani ba. Dalili ku saboda yadda ɗan adam yake, malam yake da jin wani abu da baya son a takure shi, amma ka hangi wata ka ce ka yadda ta shiga cikin rayuwarka, ku rayu tare har ku mutu tare. Wannan dalilin da ijaka kan wannan ka san ƙarfinsa? Sai Allah ya ce to ga shugaba so nake ka so shi san da ba za ma a ƙabalta shi da san matan nan ba. Allah ne fa ya faɗi wannan, ba wai a wani littafi ne da za a yi wa wani malami na ƙadi ba. Sannan ya ce a so shi sama da yadda za ka so ‘yan uwanka kaf ɗinsu. Ka san yadda kake son ‘yan uwanka? Waɗanda duk abin da isa me ka ko ma ka watsar da su, duk abin da isa me ka farko su za su zo kanka. Sannan ya ce ina so a so annabi sama da yadda za ka so gaba ɗayan danginka, du gaba ɗaya, duk gaba ɗayan wani makhaluki da za ka yi mu'amala da shi, mu'amalan nan ta ƙayatar da kai, ka ji daɗi a ranka, ka ji girman abin, tunda Allah ba da bai iya ba. Sai ya zama ga uwa, ga uba, ga 'ya'ya, ga mata, ga 'yan uwa, ga komai. Malam sai ya haɗa ka da wani ya zo duk isha gaban wa'annan ta hanyar da zai zama maka sanadiyar arziki, ta hanyar da zai zama maka sanadiyar ka zama cikakken mutum, ka samu abin da a wajen waninsa ba ka samu wannan ba. Allah ya ce to duk dan gudun kar wannan ta faru, Allah ya dunkule ce da dukkan jama'arku da dukkan danginku. Kowaye za a wayi gari ima wata rana, Allah ya ce ina sane da abin da na faɗa, annabi nake so in ga yafi wannan kowaye din. Ai kaga ko akwai tunani malam, akwai zuzzurfan magana a nan. Ubangiji ya ce sannan so nake yi a so annabi Muhammad sama da yadda kake son kuɗinka. Ya zama da san da kake masa Idan an ƙabalta da san da kake wa kuɗinka, kuɗin kamar ba san su kake ba. Anya kuwa ba haɗa ɗan adam da aiki ba? Anya ɗan adam ya kamata ya tsaya ya dinga karanta abu kawai baya tafakkuri? Sai Allah ya ce ayoyin nan fa da na saukar, ban saukar da su ba kawai don a karanta a wuce ba. Na saukar da su ne liyadabbaru ayati, liyadabbaru ayati. Allah ya saka wa shi Malam Abdullahi a wasu da alheri. Kullun galibin wannan ayar zai wuya ka zauna da shehi baka ji wannan magana ba. Na ga shi Malam Labaran ya ce abinda Allah yake nufi a dinga tadabburin ayoyin Allah. To wace nahiya ce ta kai mun ta hadda za yi tadabburi ayar Allah a ciki in ba manzan Allah ba? Nan ne magana. Yace a so shi sama da yadda ake son kuɗi. Idan duk baka sanya kake son wa'ancan ba, to mutum ko mahaukaci ne ya san dai wa'annan ko? Kaga mutum tuburan ya haukace malam, abu yana wani mahaukaci, mahaukaci ne tuburan malam, amma ya tafi ya dawo a guje ce kuɗi na manta a nan a cikin kayana, a cikin tsummo karansa. Kaga kaji ƙarfin fusgar zuciya malam akan kuɗi, sai sun sa mahaukaci ya nutsu. Ubangiji ya ce so nake yi a so shugaba sama da yadda ake son kuɗi. Kaga wannan aiki ne babba. Sannan ya ce to a so shi kuma sama da yadda ake son, sama da yadda ake son, yadda ake son hanyar samu. Ba kuɗin ba tukunna. Kowa yanzu ya tsaya ya tafakkurin hanyar samun kuɗinsa, wace irin ƙarfi take da shi a zuciyarsa, hanyar da ike samowar. Allah shi ya san bayi mala, Allah shi ya san me ya ƙunshi a jikin ɗan adam, kuma shi ya sanya halayyar ɗan adam take. Duk fanni da za a ce wannan alimin nafsani, ulama'u ilmin nafs, za su ɗan taɓa abin da suka taɓa dai, amma ainihin wanda isan Allah, isan wanda isan ɗan adam sai Allah. Kaga ɗan adam saboda ƙadasa kuɗi a gurinsa, bayan ƙaunar kuɗin da yake yi, to kar ka tambaye shi hanyar daraja da ƙimar hanyar da yake samun kuɗin. Idan ɗan kasuwa ne, ka iya tambayarsa ƙarfin kantinsa a zuciyarsa? Eh? Ƙarfin kantinsa a zuciyarsa da ƙarfin dukiyarsa. Na sha ba wa ‘yan wani ɗan uwa ya gaya mun ce ya tura da wasu motoci guda biyu an musu lodin manja, sun nausa sun yi hanyar Zamfara. Suna can yana bacci bayan sun tafi motocin da safe, can da daddare malam wajen ƙarfe 2 na dare aka yi masa waya. Yana ɗaga waya aka ce motocin nan guda biyu da aka yi wa lodin manjan nan fa an kama su, jami'an tsaro sun tare su. Ya tashi a cikin duhun daren izarin motarsa ya ɗau hanya ya kama tafiya. To auna ka ga wani dalili ne zai sa ƙarfe 2 dare mutum ya tashi ya ɗau motarsa yi hanyar Zamfara a wannan yanayin. Ya tafi, ya tafi, yana zuwa suna yin waya, suna waya, aka ce to ai an yi sa'a ita mota ta farko ta wuce wata, ita ma ɗayar gani aka yi kamar za a kama ta, amma shi direban ya yi wata hanya ya tsirar da mota. Ya je suka haɗu, aka yi magana, aka yi magana, ce to ai yanzu ba wata mushkila, ya tabbatar ainihin motocin nan duk sun tsira. To daga nan ne sai ya duba sai ga ashe ba wando ya taho. Ana gaya masa ashe ya manta bai sa wando bai taho wasu.
Ya duba iga takalmin ashe wari da wari ne a ƙafarsa. Yanzu a jazaba yake wannan ko a lafiya yake? Eh? To yanzu ka tambayi wannan ƙarfin wannan manjan a zuciyarsa, shi kansa ya san ƙarfin manjan a zuciyarsa. Eh? Ai bai san ƙarfin wannan ba. To sai ga wata hidaba ba daga fadar shugaban ƙasa ba, ba daga fadar gwamna ba, daga fadar Rabbul Izzati wal Jalal. Ina cewa da mai wannan ya ce ga wani aiki da nake son dora ma, so nake ka fi ƙaunar shugaban nan sama da hanyar da kake samun kuɗin. Anya wannan aikin na lafiya ne? Anya wannan aikin na mu zauna kawai na mutum ya karanta ne kurin ya tsallake ya sa kafarsa ya wuce, bai nazarci wannan abun ba? To akwai magana. To don haka shugaba da kake ji da gani malam, zatinsa ya tattaro waɗannan manya-manyan assignment ɗin da aka ba wa ɗan adam. Allah ya ce ina so ku so manzan Allah sama da waɗannan. Hanyar samu Allah ya ce kamanta da ita, annabi ne gaba. Sannan sai ya ce ina so a so annabi sama da abin da wannan dukiyar za ta haifar na daga samara. Samara farko da take yi wa rana, abin da dukiya take fara yi wa ɗan adam rana a kai shine gida. Shine farkon hawayen da dukiya take share wa ɗan adam. Gida, ije isai gida shine farko. Amma sai ka ji ma masu hankali suna cewa wani bai da tunani, kana da kuɗi amma baka da muhalli, ko ba ka ake faɗa ba? Allah ya ce to wannan kaga mahallicin kauni kenan. Sai kawai ce wa masakinu tarzauna, da gidaje masu sa muku yadda a zuciyarku, wanda kuke ganin su kuke annashuwa, kuke farin ciki. Allah ya ce wallahi sai ka fi san annabi sama da wannan gidan. Duk abin da ake tarawar ba nan ake zuwa narka su ba? Eh? Aya nan ake, mu'jiza ce ta masanin kaunu, mahalicin kaunu gaba ɗaya. Inda duk ka kai ka tike a wajen samu, farkon mazharinka shine ina za ka zauna. Allah ya ce to duk na san makwantarku, na san matasarku, kuma sai da itattaro su kaf. Ya ce to ga tauraron halitta, annajamul insani, tauraron ɗan adam na haƙiƙa, mutum wanda bai kama da sauran mutane ba, basharun walaisa kal bashari, sulful haƙiƙi wa rabbi da hasan mako.